Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Sirrin Ma'aurata. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke ɗauko hanyoyi ko muke bankaɗo hanyoyi domin warware matsalolin da ma'aurata kan iya fuskanta a gidajen aurensu. Har yanzu muna batu akan tarbiyya. Ga waɗanda suka kalli shirin da ya gabata a makon da ya wuce, kun ji yadda muka tattauna akan yadda ko hanyoyin da iyaye za su bi domin killace 'ya'yansu tare da tabbatar da cewar sun ba su tarbiyya ingantacciya. Tun a farko mun ji hanyoyin da ya kamata a ce mun bi wajen baiwa 'ya'ya tarbiyya da kuma hanyoyin da za a bi wajen duba tarbiyyar da ake ba su, shin tana aiki ko akasin haka. Malama Fatima Nabulsi Bako MFR, malama ta sallah, ita muke tattaunawa da a cikin wannan shiri. A wannan lokaci ma ta shirya kuma za ta yi sallama a gare ku kafin mu dora daga inda muka tsaya. Malama, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alaiki salamu wa rahmatullah wa barakatuhu. To malama, mun kalli yanayin unguwanni. Har yanzu muna batu akan 'ya'ya. Idan ya kasance 'ya'ya ko mutumin da iyaye, wato hanyoyi ko matakin da ya kamata a ce mutum ya ɗauka idan Allah ya haɗa shi da mutane waɗanda suke da ƙarancin tarbiyya,
Na'am.
wane mataki ya kamata a ce ya ɗauka a kai? Tashi zai daga unguwar ya sai da gida?
To.
Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana wa habibina wa qudwatina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu kallon mu a wannan gidan TV na mai farin jini mai albarka, da masu gabatarwa masu neman albarka, da ku masu bibiyar kallon masu albarka. Muna muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, karo na biyu.
Na'am.
Yau wato Malam Abubakar ya kwararo bayani a dangane da dai kan dai magana tarbiyya ce da aka ce ka samu rashin dacewa, wato ko ka samu matakin da mutum ya kamata ya ɗauka idan zama ya haɗa shi da waɗanda suke da ƙarancin tarbiyya ko wanda babu tarbiyya, kuma ga zama ya haɗa ko Zama ya haɗa ku.
Na'am. Na'am. Zama ya haɗa. Ba mamaki kin san za mu iya kallon gidan haya, unguwa da sauransu.
Ko kuma zaka je gidan haya, ko zaka gina To ai
Musamman dai ma mu kalli hayar, tunda ita tafi faruwa a wannan lokaci, tunda gida ne wanda baka da ikon ka tashi mutum kuma ya zo da irin tasa tarbiyyar.
yawa a gaskiya. Gaskiya ne. To kuma da haka dama ake cewa ai dama manzo sa ake cewa a waya ce aljaru qabaru dar, ma'ana sadaqar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka tanaji maƙwabtaka tun gabanin gida.
Na'am.
Kafin ma ka je kama haya a unguwa ko gurin, ka fara nazarin gurin, ka fara bincike, ba dai ka fada cikin gida ku haɗu wasu.
Na'am.
Yanzu ma an rage haɗa harkar gidajen sai kaɗan ne yanzu, kowa fa zai zauna shi kaɗai, duk tsadar shekara shekara guda.
Ana ɗan samun sauƙi.
Da a wata ɗaya ke biya haya a garin nan. Ba wani gida za ka biya shekara ɗaya, da wata ɗaya ne za a zo a tsaya maka mai haya da karɓar kuɗi ka iya yanzu nan ka ji ana jin kanku. A yanzu abin ya tafiya da nutsuwa da tsari.
Na'am.
To a kafin ka shiga ɗin sai ka yi amfani da abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ɗin nan, a fara bincike.
Na'am.
Yau wannan unguwa da zan shiga ya area take? Ai ko unguwa za ka je ya kama gida, in ba ku wani a same mutane ku duba da kyau, kaga unguwar 'yan kiwon karnuka sun yawa. Wannan ku kula da kyau, ko ba a ji daɗi ba na faɗa.
Na'am.
Kaga nan daba nan ga gurare da kana san kar ka, to ka ɗan janye daga wani unguwar. Ko ba komai akwai matsala.
Na'am.
Yawwa, in babu masu harka da karnuka ko tsofaffi da suka daɗe amma suka ba da wani aƙida da haka an samu wanda aga za a je su ɗan iya ɗan wani abu za a ɗan taimaka musu.
Na'am.
Na biyu, ka shigo unguwa ce za ka neman gida, kaga kawai kowa share ka ga da mutane, kowa kamar masu fushi da mutane, nan ma ka kiyaye kanka. Na uku, ka shigo unguwa ka kawai yan matar aure kana ɗan tsaka ta fito saka ta shigo da gida, ta fito saka ta shigo da gida, shi ma akwai haɗari. Na huɗu, kana fito a gadon da zan matan sun kewaye wa ɗan guri sun zauna ko ƙofar gidan wani gida an taru, nan ma akwai matsala, domin ta ki shiga mata ta akwai ita ma na matsala a nan. Na biyar, kana zuwa daman za ka kama guri ka yi mu'amala da mai unguwar unguwar, shi ma yana da kyau. In za a kama guri za mu kama mu sani ko siya ko wani abu, ka fara ɗan zuwa kai kawo za ka sani. Aƙalla in dai ba zama za ka yi kafin ka kama ka samu kamar wata 2, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam kira cewa a da kai mu'amala da mutum tsawon wata 2 za ka fahimci nisa gaba. To haka kafin ka zo unguwa kai kawo a wata 2 nan, mai ba ka iya taɓa yiwuwa ka da mata tare Kasanta sun zo ba ma unguwa ba ne ne aka zo aka samu wasu masu irin wannan ra'ayi suka kawo musu unguwa suka kafa, ka tsorata kuma matan unguwa ba halin su ba ne.
Na'am. Eh.
Mai yiwuwa kuma ka zo ka tada wani abin da aka ce ka tada kuma wasu an zo da wasu abubuwan da ka gansu daban ba na unguwa ba ne, amma duk inda kai wata 2 za ka fuskanci su waye yan cikin unguwar kuma ya halayen su suke.
Na'am.
To da haka shine ake cewa a wato aljaru qabalu dar, shine wato makoci, ka samu makoci na gari kafin ka sami gida.
Mm.
To kun ga a nan tun kafin a je a zama aya sai ka fara neman wannan.
Na'am.
In ka tantance ka dace ka samu wanda za ka karɓi gidan nan, in haɗuwa ka za ku yi, ka ɗan yi nazarin ɗan kewayo, ka ɗan fahimci ya halayensa yake tun daga sallama daga inda kuke ba fara shiga za ka ga alama. Dan ni ko haya zan kama na gama ta gida ƙazama ce, Allah ba zan kama ba, da za ta koya ta ƙazanta.
Mm.
Wannan tana a to ne yau da gobe so zan ta shi ga kan na ta fige malam tana tsalle kuwa cikin tana mijin ta masa ihu yaushe.
Akwai fa masu Ko da yake mun taɓa tattaunawa da wadda ta ce takan yi sati 2 ba ta yi wanka ba ma fa.
A dan ta yi ƙarfi kenan ko da yan damba ce ko ba haka ba, saboda girman Allah in ba yan damba ba su da wacce ba sa kaka ƙarfin su ragu, yan damban ƙauye kenan, ba ma yan damba ba, yan da ba yan kokoyi ne yanzu wannan zamanin ba.
Eh.
To ta ce shi wata shi wasu sati 2 ta to kun ga kawai an samu matsala a wannan. Ina saboda girman Allah da ka shiga gidan shi kansa an zo ganin za a kama guri ne, ya gani ga cewa ita wannan mata gida ma da kai a zo a gasar da kwanuka ne an bar su a gindin wurin wannan ɗinsu ga masu ɗan ƙaramin kamun fa muke faɗa, ba masu kama gida babba babba daidaita muke magana, tunda wannan abin namu yana shiga ne tsakanin birni da ƙauye da mawadata da masu rangwamen gata, masu rangwamen hannu kai ba gata, masu rangwamen kuɗi.
Na'am. Mm.
Mu shirin namu na kowa da kowa ne, maja kenan, talaka da mai kuɗi namu ne, malami da mai ƙarancin karatu duka namu ne, da haka mun haɗa basarake da talaka duka namu ne.
Eh. Sosai. Mm. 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 Na'am.
Da haka da kowa da kowa shi ko kowa sai masa bulala mun tsara mai yaji ta, haka ko kowa sai mun ɗanɗana mai zuma ya ji zaƙin ta. Da haka idan ka shiga gona ka ga wa'annan, to babu la shakka in ka ɗauki wa'annan to fa kafin sai ka yi tarbiyya biyu.
Mm.
In ka dace matarka mai tarbiyya ce to za ka yi jihadi.
Na'am.
Sai an dinga haɗawa da su, kuma aka samu miji wanda ba fahimta i ba, kana ɗan ka musu ɗan wani kai mai dubu asiri ka ɗan kaga ba su wanke ƙwaya ba, ka omo ka ta jefa musu ɗan wani sabulun wanki, ya ce shi ke za a ɓata masa mata marwaci ne. Ai abu da ke faruwa kenan. Kai ka nan taimako saka maka ko da abinci shi kenan, shi an zo a ɓata masa matarsa, eh take samu tsokan wankin ta da kanta, ka zo ka sai ka ji a ɗaukin tashin hankali.
Mm.
Akwai mutumin da yake in yana da bakar fahimta duk inda ka kai da yin alkhairi sai ka kai.
Na'am.
Kamar kissa wani da aka zo matar ce ba take naƙuda, su ba haya suke yi sama da ƙasa, baya nan ba gandar jama'a take ba, wallahi ta ji abin ya kai inta ta kiran wani suka zuwa gaba la malata mutumin ne ɗauke ta kai ta haihuwa.
Na'am.
Wai sai bayan an kai matan nan ta haihu, mai ma ina jin ma ita matar sa ko su suka taimaka abin da aka kiran su izo, wai ta sai ta waye kawo ta asibiti da kafa wa suka taho, kin ce ba ake tafiya ba, ta waya aka yi, ashe ta gaya masa zai fita ba ta yi tashi ba, ba ta iya fita ba, shi ya tafiya sa ibar ta, wai sai ku aka ce me ya kamata ya wani ban Allah a iya hankali dan adam godiya, amma a ƙarshe ya zama masa yi bala'i da tashin hankali da wasu maganganu da ba su dace ba.
Mm. Mm. Mm.
To haka ake son koyaushe mutum zama wato wayayye mai iya mu'amala da mutane. To kun ga ko zaka je guri, ai zaka so ka samu wannan dan me, dan ka samu yanda zaka samu naka ƴaƴan su zauna.
Na'am. Mm.
Da haka in ka sami wannan marasa tarbiyya, idan gidan ya riga ya haɗa ku, to sai ka killace matarka,
Kamar ya, ta daina kula su? Mm.
ka ɗora mata wani tsari daban.
Na'am.
Matuƙar da za ku yi mu'amala ku, to ki san yanda za ki taimaka ki yi jihadi da za ki raba su da wannan abin da kuka tsinta mara kyau. Idan aka yi rashin dace gyara masu yawan zama da yi da mutane, kar ta ki shigowa cikin su. Za ki zauna da karanta a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq, ki karanta uku ki zauna a gurin.
Mm. Mm.
Idan an fara an zo an kai, sai ki fara fita da nasiha ta cikin sauƙi. Nasiha farko ƙin magana za ki ana magana, za ka ce ban ji abin da kuka faɗa ba. To daga haka daga haka in masu hankali cikin su ya fara sanyi.
Mm. Kar fa a ce munafuka ce.
In kin ga abin, to ai na fi so mace haka nan musu gyara.
Awo.
Sai ta ce aka yi ta ɗan yi shuta ta ba ce to ni ban ji abin da kuka ce ba. A hankali idan ta fara ganin cewa suna ce to ƴan uwana mu fahimta wannan abu da muka tsaya muka yi, wance bata san ma an yi maganar ta ba, kuma abu da muka bari cutar da komai ba, amma mu dukkaninmu nan ba za mu tashi ba face muna da zunubi.
Mm. Mm. Mm.
Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ce idan ka da mutane suna faɗi wata magana, ka bar gurin har sai sun dawo kan wata magana daban.
Na'am.
To so da haka kaga ya kamata mu ma mu yi wa kanmu nasiha, mu kiyaye kuma zai zama san me muke ba kuma tafi da zunubai kaza. To yau da gobe tana tashi insha Allahu rabbi Allah zai sa a yi nasara in zama dole har Allah ya sa a gini kake ka kammala kamar gidan. In kuma abin ya ɗuli kaga ba su gyaru ba, to in kuɗin ka yi ƙara canja wani gurin, sai ka yi kafin ka canja sai ka fara bincike da irin wancan matakan da aka ɗauka.
Na'am.
Idan 'ya'ya ne kuma aka same su an riga an yi akasi, an haɗu da wurin da aka samu ko gidan haya ko makotaka ce ba tarbiyyar, to abin da ya kamata a yi ba tsanarsa ake ba, marasa tarbiyyar za ka yi ƙoƙari, duk da an ce mummunar ɗabi'a abin baƙin ciki ta fi kyakkyawa saurin ɗauka, sai kai yaƙi da gaske, sai a fara ƙoƙarin yadda za ka killace naka su samu tsari mai kyau, su samu ginuwar da in ake jin in an haɗu ba za a kada su ba.
Na'am. Mm.
Ba fa dan ba nake nufi kutufa kutufa ba shi nake nufi ba, inda in an haɗu na nufin cewa tarbiyyar da aka ba su tafi ƙarfin wai ta rinjaye, za ta yi aiki.
Mm. Mm. Na'am.
Sun samu tarbiyya ta kalamai, sun samu tarbiyya ta kitab, sun samu tarbiyya bai sunna, da haka za su iya maganganu da ai su ne.
Na'am. Mm.
Ai ilimi iman, akwai ilimi da ake yin shi dan alƙiyama, akwai ilimi dan bil haya saboda rayuwar duniya, shine kamar ilimin mu na zamani na ko iya yi yana ko iya wannan siyasa, iya zama da mutane, shine ake cewa dan boko.
Mm.
Kaga ya iya yadda zaka yi masa abu sai ka dariya kawai bai bata ba ne ba, da haka zai siyasance ka har gyara. Kuma wannan shi dan boko kyakkyawa, mutumin da zai iya gyara mu'amalar mutane iya, to wannan ya ma tashi ma daga boko ya da mai yin wani abu na addini.
Mm.
Haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake, za ka yi ma abin da ya taba annabi sallallahu alaihi wasallam nasa, amma sai dai yi da mai da shi da murmushi, ko kuma ya ce wace irin makotaka ce wannan, ba zai fito ya ce ga wanda yi ba.
Na'am. Na'am.
To kun ga?
To masu kallon mu, saboda lokaci za mu ɗan karɓi saƙon talla, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin.
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. To malama, kamar yadda kike bayani na gatse ki saboda yanayi na lokaci, kina batu akan yanayin tarbiyyar 'ya'ya, yanayin yadda za a killace su ko kuma matakin da ya kamata a ɗauka idan ya kasance an kasance zamantakewa ta haɗa da waɗanda suke da ƙarancin tarbiyya.
Na'am. Ƙarancin tarbiyya.
To akwai abin da ke faruwa musamman idan ya kasance yara sun zo a unguwanni, za ki ga akwai wasa da yara suke fita su yi. Wani abun ma za su fita ba za ka iya gane me ke faruwa ba, ko kuma a'a za ka dakatar da yaranka daga fita waje ne kwata-kwata.
To gaskiya zuwa. Assalamu alaikum. Wato gaskiya ni a tsari da muka karanta na tarbiyya gaba ɗaya, gaskiya ba wani lokacin wasan yara da wasu yara barkatai illa wasan da aka samu Allah ya taimaki aka sa shi tsara cikin makarantu.
Mm. Na'am. Mm.
Kowane wasa ne, amma wani wasa a unguwa inda unguwa ka kula gaba ɗayansa guri bai fice guda uku ba: makaranta, cikin gida, filin ƙwallo in 'ya'ya maza ne.
Mm. Na'am. Eh. Mm. Mm. Na'am.
Ka gani, ya mace kuma ta da wani guri na wasa Daga makaranta cikin gidan mahaifiyarta, ni a tsari na kenan.
Na'am.
Wannan shine idan akwai wata da kika yadda da ita a makwabta, mace ce mai tarbiyya, ta samu tarbiyyar iyaye kuma tana da miji, tana da mijin biyayya, babu laifi kin bai yakki mace ta dan zuwa ɗan mintoci kalilan kina duba lokutan, wai in ma zan shiga gidan wancan kaza, kamar za ce to momi zan shiga gidan Sa'adatu, ce babu laifi, momi zan shiga gidan Maryam.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Kun gani makota ke na bi da ni, mun yaba da tarbiyyar su, iyayen su musu tarbiyya, kuma mazan suna godiya zama da su, sai ki bar yaki amma ta ba dogon lokaci ba.
Mm. Mm. Na'am.
Kuma haka nan ki kai ziyara ba zata, uwa ina baki ki kai ziyara ba ta ce ah shi nan ta kuma zauna hira, sai ki dan zauna duk inda take shiga da wani abu kika an gigice ai to akwai rashin gaskiya.
Mm.
Amma ana la in mace mara ma aka zo da ke babu abin ki, kuma kina zaune kina dan hira kina musu manya, kina wurga idanuwan ki ga me za ki gani mara kyau a ciki. Duk da an ce akwai tarbiyya, ki taimaka da wannan, ko a bayan wata ne ko wata biyu kin dan wannan ɗinsu in suka zo gidan da ke suka dawo daga makaranta dan jefi jefi. Amma mafi ƙarfin tarbiyyar ya mace daga makaranta sai gurin uwarta.
Mm.
Ɗa namiji iya da gurin tarbiyyar sun ce kamar uku ne, wato makaranta, gida, ko gurin filin ko kasuwa, yana leƙa dan wajen sana'a wajen ko dan uwansa ko wani abu haka zai ba makaranta.
Mm. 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 Mm.
Wa'annan an san duk gurare ne. In wajen wannan an sha wato ya da wajen wasan motsa jiki ne, babu laifi a ciki.
Eh. Na'am.
Mu a da musulunci amma aka ce da mu wasanni uku ne: akwai wasannin ninkaya na ruwa, akwai wasa na hawan doki, akwai na gwada harbi.
Mm.
To yanzu lokaci zo canja, sai dai kutubal, su dan yi wasa da kafa ne, su dan yi bol, ko su dan yi dan wani haka makanci, ko dan wasa na motsa jini wanda bai zama akwai illa a ciki ba, ko dan guje-guje.
Na'am.
Wannan an san ɗa namiji wanda an san a gurin kai kanka ɗanka idan ya shigo da abokin tafiya sa kana karya ne sai yake kaga wani mai gaya cibir cibir ne baki ya raki ina nan a baka in wani ina ka zai a'a raba ɗanka da shi, ko ɗan ƴar uwarki ne uwa ɗaya uba ɗaya, ba ruwanki da dama a wannan, domin in kika raba shi kuma a yaƙin ya za a raba shi, su wani miyagun abokai samu ɗauki wannan.
Mm. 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 Na'am.
To waɗannan abubuwa za su taimaka fiye da inda ake zato.
Mm.
Amma a yanzu a gaskiyar magana iyaye, wallahi al'azimu mujahid muna tuhuma gurin Allah subhanahu wataala, tambari da talauci da san tallar talauci da kirawo shi ɗora shaka ya sa mun daina kula tarbiyya ƴanmu.
Mm. Mm. Mm.
Ya mace ce baki ta abaka wai sai ta kawo ambulance ko ta ce gashi ai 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 farin jini ita, ai wancan ta wanko shi, wai uwa ce za ta yi furce ya ta wanko wani ko farin jini ita. Kowa ya san cewa kuɗi a ambula a yanzu ba saurayin kirki ne ba, na faɗi wannan na maimaita. So da duk kun wani marwata ne ko ba ka wani ku yake ba. Ba kyautar kirki, ai gaskiya ce a fili, gidan ke gidan haka ake mana. Me sun kwaga ya bice kuɗi ya daga ambulan ba kuɗin zance ba, a'a bincike wani tafiyar. Akwai bincike har ko ba haka ba ne a baka.
Na'am.
Kana shirin ka aure ta fa, so ki gyara kaya, ka gyara guri, ka dan amura ku ji daɗi.
Mm. Mm.
Yaushe ka dan kuɗi sun ki sun kaya gidan iyayenta? Ai da bincike a cikin zance na Allah. Sai haka dole ne a gani ko in kai kin ce ai shikenan, ai wancan farin jini wani ya kawo, wani wace wai a kyauta ko gefe ya kawo TV ya kawo abuwa, kaga ya shige ƙwaƙwalwa fa fa yi.
Na'am. Mm.
Ko aka sinkin zannuwa a tamfan nan da ake dan sa ta dan mai wannan yan 60,000 60,000 ne za ta ya kawo huɗu biyar ya bata. Dan Allah in ba ubansa yake wasata ba, wani aiki ke ɗauko da abubuwan da ya kamata?
Mm.
Ina fa duba abin sai dai an auna an ga mai samu ne da ya kamata, to babu laifi ga wannan gidansu sun isa, amma ba shi ke miƙa ba, yana da wanda zai miƙo masa da shi. Ya kamata a duba, ba mu ce wai muna buga ko ina, muna bugar mazan su kyauta, ko muna kula wace irin kyauta ta dace.
Mm. Mm. Na'am.
Kowace uwa ta san kanta kan yarta, da haka ya kamata aka duba a gani dan a samu tsari mai kyau. Na fi son ni kai kana taku kana ba da abu madaidaici, in an je gidan ka in tadda abin da zan tadda yata, daura zani mai tsada, abinci mai kyau, makwanci mai kyau, ba a waje an nuna ma an je tadda gida babu komai, wannan ba tsari ba ne.
Mm. Na'am. Kuma mafi yawanci an fi samun irin wannan.
A'a to saboda Allah mana, saboda ba ma son rowa waje rowa gida. A'a a'a kana kamantawa ba har abada ba.
Mm.
Kullum ina gaya muku maza ba a so a ta ƙoƙwace hannu. Eh, yadda lukuli ya khairu min yadi sufla, haka annabi ya ce, hannun take bayarwa ta mai karɓa kullun daraja.
Na'am.
Amma yake dan kullun ka zo sai ya baka na fula ka cinye dan wancan da famu ce ba za ta da kullun yin wasa gida saboda ruwa za ku zuwa lafiya fi sabilillah, bari a yi daraja. Marowata eh su gyara samarin da ku nake marowata ku gyara wurin da dan sassawa yan matan su kansu, wasu kuma suna sanin mai zan koda da kwalliya suke yawan kullum kuna dan ganganewa da daɗi, amma sai a yi wata biyar shida wai ko bai watanni kaɗan zai auren ba, wata sai ka ji an ce tun daga fara auren tun da kuɗin zance kuma shiru sai an kai ɗaki, ina ta samu ina ka sa gaba.
Mm.
Ka gani za ba ka wata ƙwarin gwiwa ta tunanin cewa yau abin da za ta ninnika ba cikin balanda ɗin nan tanda mai kyau, an waye an waye an waye, haka ake so da dinga kyauta. Kuma ka saba da yin haka in kai aure ba za ka ɗore da yi ba, za ka zama cewa Zama kamar cinye zaune ba, dan ba ci ma zaune kaɗai ba, cinye zaune.
To malama, saboda lokaci dole a nan za mu dakatar da shirin. Kin ce za ki nuna wa masu kallon mu tsaraba.
To gaskiya ne.
Sabuwa da kika tanada.
To haka fa. To alhamdulillah.
Ina tunanin kamar ba a taɓa nuna ta a cikin wannan shirin ba.
To gaskiya ne, to shikenan, to masha Allah. To haka dai in mun gama wancan sai kuma a jira kan wannan. To yanzu da wani zan fara, bari fara da wani wanda ake kiran shi kuɗi na mata.
Eh.
Gashi nan, wannan shi ana kiransa kuɗi na mata, musamman yana ƙarawa mata ni'imar jikinsu, yana inganta lafiyar ya macen ma a cikinsu. Dan ana dama shi haka a sha, wata ba mai kwaɗayin cinye shi take kafin a zo dama. Haka yake, kin ga yadda yake haɗe. To wannan haɗin da ake ma akwai sirrikan da ke cikin mai yawa, sai ma'auriya gaskiya, ba budurwa ba ta cin shi.
Na'am.
Sai ma'auriya. Kaga mun fara ba budurwa shi, to bai sati 3 a cikin ɗakin auren ta ba, bai sati 3 ko sati 2 ba ake bata. Wannan kuma kamar misali ko sai yanzu matsalar da muke samu yaran amare, ana samun ƙarancin irin wato a yi haƙuri fa ɗan nauyi magana, ƙarancin girman mamansu.
Na'am.
To ana ƙoƙarin ana ƙara musu, yana ƙara girman shi kansa maman na matan kuma tare da wato ƙara ciko shi. To shi kuma wannan zai ma ɗan ƙaramin cokali ake sha, babban cokali ba ake ɗiba ana sha, tana sha ta ga yadda zai haɗa mata shi da shauransu. Wannan kuma muna kiran shi man darbejiya, shi kuma mun shafi irin jiki ko ɗan tabo ko kircin fata ko me ko irin masu taɓa-taɓan man nan ya ɓata musu jiki, tana yin wannan jikinta zai normal gaba ɗaya, ya dawo mata daidai wa daida. Shine amfanin man darbejiya.
Na'am.
Sai kuma wannan suna cewa wato tsimin ban mamaki, yana ƙunshe da abubuwa da yawa da yake wa mata inganci, kamar zuma yake, haka ake shan shi mai kauri. Kina iya shan shi a kwana 5, kina iya shan shi a kwana 7. To shi haka yake.
Na'am.
Sai wannan shi kuma maganin sanyi na sabara, yana maganin tasowar wari daga ciki da mutum ke taso masa, yana maganin ƙurajen sassan jikin ɗan adam, kuma yana maganin matsalar gaban ƴa mace, wato irin kamar samun kun san lokaci haka za a yi afuwa shi ba da nauyi jikin ƴa mace ga kamar gaban zai zama kamar ya raga-raga, kamar ba wani ɗan cikuwa ba kuma ɗan samun wannan ko ƙuraje ko wasu abubuwa. Wannan tana shan sa yake magance mata dukkaninsu. To sai kuma wannan shi kuma na kaman basir, kun san basir yana da ƙunshe da abubuwa da yawa, har yanzu akwai mai kamar na daji da jini da sauransu. Shi wannan maganin yana magance dukkan wata cuta ta shafi ciwon basir da kuma ciwon daji. Shi haka yake kamar basir mai tsiro mai sa ciwon ciki ko kuma murɗewar ciki ko mai tsiro a cikin wato mutum mai fitowa a bakin mahaifa kamar fibroids da ake cewa, da wannan muke bawa ake narkar da shi.
Na'am.
Da yawa ma sun likita sun ce yana da shi, sun ana cewa ko ƙarami ko mukan ce zo ki fara shan magani, muna baya tana sha tana sha, sai mu ce kuma zuwa a ɗauka a hoto, domin likita shi fi sanin za a gano na mu ba bayi ba ne bare mu gani ya narke ko bai narke ba. Gaskiya ne. Sai ta je da likita ce yana kankance ta ci gaba da sha, wallahi wata zuwa ce babu shi ma ba sai ta yi wannan ba. To wannan shine mahaɗin sa. Ina fata da wannan tsaraba dai ta ishe ku.
To. Lallai kuwa, lallai wannan babbar tsaraba ce. To malama, saboda lokaci a wannan gaba sai ki sallama ga masu kallon mu zuwa mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.
To masha Allah.
Sai mu ɗora daga inda aka tsaya.
Aka tsaya ci gaba da gashi ko an ji masu gasa nan.
Lallai kuwa.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Najeriya, Nijar, Sudan da shauransu duk gaba ɗaya, Saudiya duk gaba ɗayan ku, duk Misra da shauranku, duka ƙasashen su sauraron mu, China, duk muna gani kuna jin mu, mu ne muku salamu alaikum, shukran.
Saudiya. To masha Allah, wa alaiki salam wa rahmatullah. Malama Fatima Nabulisi Bako MFR kenan, malama ta sallah da wato ta bayani akan hanyoyi da ya kamata a bi wajen killace ko kuma matakan da ya kamata a ɗauka domin kare kai idan ya kasance zamantakewa ta haɗa da mutanen da suke da ƙarancin tarbiyya. Muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi, kuma in Allah ya kai mu mako mai zuwa za mu ɗora kamar yadda aka saba. A madadin ta da waɗanda suka sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, Amina Tahir Iskuwa. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Bisalam.